Shirin rayuwa hanya mai yaya damuwa. Kare kai ga mai yaɗa cuta ne babbar garkuwa. Gishirin rayuwa, gishirin rayuwa, gishirin rayuwa, gishirin rayuwa. Komai a killace.
Ina da magana da kai.
Okay.
Kwana biyu lafiyanka kuwa baka cin abinci na? Baka kwanciya tare da ni. Idan na ce maka ka zo mu je mu kwanta, sai ka ce min wai kai a falo zaka kwanta. Me na yi maka?
Ni baki mun komai ba wallahi, asali ma ba abin da kika taɓa mun, ba abin da kika yi mun. Kawai dai ni abin da nake so, duk wannan abin da yake faruwa ki ɗauke shi a mazaunin ƙaddara.
Kaddara kuma?
Eh.
Kenan kana sane da dukkanin abubuwan da kake yi.
A'a, ba haka nake nufi wallahi, gaba ɗaya kwanakin nan ban gane wa jikina bane, haka nake ji na wani iri dai haka a Me?
To ka yi test?
Eh, me naje to malaria ce suka ce min dama take damuna, kuma insha Allah dai je mun.
Malaria ce za ta hana ka cin abinci?
Yanzu kin ga jira na ake, kuma kan na ajiye mutane su ta jira na haka, in Allah in na daɗe ma za mu karasa wannan magana insha Allah.
Komai a killace magana ce cikin zance, ku faɗa kuna zaune fuska fahimta ce. Na san idan nai hakan wasu ma ba sa fahimta ta. To wata ziyara ce na kawo don a killace.
Gishirin rayuwa, gishirin rayuwa, gishirin rayuwa.
Dr. Musa, ka ƙariso ofisina, ka shigo. Ina jin ki.
Yau ya kai kwana 4 kenan ya ƙaurace min, baya cin abinci na. Idan na yi masa magana sai ya ce min zazzaɓi ne yake damunsa. Don Allah ka taimaka ka yi masa magana, idan wani laifi na yi masa ya yafe min.
Bari ya shigo.
Ka zan me ganewa ya kai ɗan uwa. Ka zan
Samu guri ka zauna.
Da wannan rayuwa wataran.
Matarka ne ta zo tana tambayan laifin da ta ma. Ta ce yau kusan kwana 4 ka kaurace mata kuma baka cin abincinta. Shine take son take ko lafiya?
Don Allah ina me na yi maka?
Baki min komai ba matata. Ba laifin da kika yi.
A'a, duk fa abin da kike tunani ba haka bane.
A'a doctor, a'a.
A'a, gara a gaya mata gaskiya. Ta san gaskiyar abin da yake faruwa. Abin da shike faruwa shine akwai wata wanda take ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Ta zo an ja jininta. Nas Aisha ta samu matsala, ta cike Dr. Musa da alluran aka ɗau jininta.
Sun san darajan aikinsu, wasu kuma a ciki suke nuna
An gwada ka kuma an samu kana da wannan cuta mai karya garkuwar jiki. To wannan shine ummul abaisin abin da ya faru.
Ta yaya kike tunanin zan iya kusantar tsarkakakkiyar halitta irin ki da wannan gurɓataccen ciwon da yake jikina? Ta ina zan samu sukunin cin abinci bayan da kowace daƙiƙa gani nake kina ƙara yin nisa?
Su wasu kuma a gefe.
Dama akan wannan ne yasa ka ƙaurace mu.
Kina nufin wannan ba wani abu bane?
Ba komai bane ga wacce take ɗauke da jini irin nawa.
Me yake nufi kenan?
Jini na O positive ne. Ana tsammanin duk wata cuta da za ta shigo ta hanyar jini, jini na yana da kariya gare ta.
Wai da gaske yake matata?
Da gaske nake. Ja jini na ka je ka gwada don ka tabbatar da abin da nake faɗa.
Ke dubawa. Ilimi shine ai gishirin rayuwa.
Nas!
Jari ce a cikin rayuwa.
Ga Ibn Hajar Islamic Medicine sun yo shiri don Ta lafiya.
Eh, ƙwarai da gaske, lafiya shine gatan kowane ɗan adam. Ba ta kulawa ya fi komai muhimmanci a rayuwarmu. Sai da lafiya kake iya takawa, da lafiya kake iya motsawa, da lafiya kake iya gabatar da ibadarka cikin nutsuwa. Hakan yasa Ibn Hajar Islamic Medicine suka tanadar muku da ingantattun magungunan musulunci da na gargajiya. Kama daga matsalar aljanu, typhoid, ulcer, malaria, sanyi, musamman magungunan ƙara nagarta a kan sha'anin aure. Ibn Hajar ba su manta da ɓangaren iyaye mata ba na matsaloli daban-daban. Hajiya da Alhaji, malam da malama, ku garzayo Ibn Hajar don samun biyan buƙata a cikin sauƙi. Za ku iya samun Ibn Hajar Islamic Medicine a adireshinsu da yake bayan tsohon airport a nan cikin garin Bauchi, wanda yake kallon sabon masallacin Juma'a kusa da AA International Academy a nan cikin garin Bauchi, ko kuma a tuntuɓe su a shafinsu na Gmail
Ibn Hajar Islamic Medicine.
Ko kuma a tuntuɓi lambar waya kamar haka: 08162828841 ko kuma 09123142667. Sai kun zo sayan nagari mai da kuɗi gida.
Ku zo Bin Hajar Islamic Medicine da magunguna don gyara lafiya.
Gishirin rayuwa, hanya mai yaya damuwa. Kare kai ga mai yaɗa cuta ne babbar garkuwa. Gishirin rayuwa, gishirin rayuwa.
To, salamu alaikum, barkanku. Kamar yadda ɗaiɗaikunku likita ya muku bayanin sakamako, to alal haƙiƙa kun san dai dama dai wanda ya zo asibiti result yake jira. To haƙiƙa result ɗinku ya fito, kuma a gaskiyar magana result ɗinku ya fito positive. To amma muna ba ku haƙuri. Kar mutum da an ce result ɗin shi ya fito positive hankalinsa ya tashi ko kuma ya sa damuwa a ransa. Wannan sa damuwa a ran shi zai jawo muku matsala. Kar ku damu, idan an ce wa mutum yana ɗauke da wannan cuta ba yana nufin cewa rayuwarsa ta ƙare ko ta zo ƙarshe ba ne. Mai wannan cuta zai iya ɗaukan shekaru da dama fiye da yadda ba ku tunani, saboda cuta ba ta kawo mutuwa. Muddin idan ka kwantar da hankalinka ka bi ƙa'idojin magani, to insha Allahu za a samu maslaha kuma za ku ci gaba da mu'amalanku kamar yadda kowa yake yi. Insha Allahu yanzu manyan likitocinmu suna zuwa, za su muku bayanai yadda za su gamsar da ku. Dan Allah amma ku kwantar da hankalinku.
Za ku yi rayuwa kamar yadda kowa yake yi in kuka bi ka'idan magani insha Allah. Ku kwantar da hankalinku.
Gishirin rayuwa, hanya mai yaya damuwa.
Good morning, how are you? Ina kwanan ku? Lafiya kalau. Kamar yadda ma'aikaciyar mu ta yi muku bayani, shi wannan cuta da kuke ɗauke da shi ba wai yana nufin shi ne ƙarshen rayuwa ba. Za ka kasance kana da wannan cuta amma za ka ci gaba da rayuwarka kamar yadda kowa yake rayuwarsa. Matuƙar ka kiyaye dokoki da za a gaya maka a asibiti, sannan kuma kana ziyartar asibiti akai-akai, sannan kuma magungunan da za a baka a asibiti ka kula wajen shan su akai-akai, in Allah ya yarda za ka ci gaba da rayuwanka, za ka iya haihuwa kamar yadda kowa zai haihu, yaranka za a iya kare su daga kamuwa da wannan cutar su ma su ci gaba da rayuwarsu kamar yadda kowane yaro zai ci gaba da rayuwa. Sannan kuma za ka shiga cikin al'umma, ka yi kasuwancinka, ka yi bikinka da sauransu kamar yadda kowa zai ci gaba da rayuwarsa. Cutar ba ta kisa, sai dai tada hankali da mutum yake yi shine zai iya jawo masa wani illan da zai iya sa ya yi sanadiyar rayuwarsa. Idan mace tana zuwa asibiti tana karɓan shi antiretroviral drugs, wato magungunan da ake ba wa masu ɗauke da wannan cutan, kusan kashi 45 na wannan cutan zai kashe su. Macen da bata sha wannan antiretroviral ba ta fi hatsarin ba da wannan cutan ga ɗan da za ta haifa da kuma mijin da ta sadu da shi.
Ba ka kare ta.
Na ga wata tana ɗaga hannu, me tambayar ne?
Kenan na ce duniya kenan.
Dakto, ta yaya za a yi uwa za ta kare ɗanta daga cutar HIV?
Good, brilliant questions. Samu gu ki zauna. Eh, macen da take ɗauke da wannan juna za ta iya kare ɗan cikinta ba tare da ya kamu da wannan cutan ba. Matuƙa tana zuwa asibiti. Akwai program ɗin da muke kiransa PMCT, Prevention of Mother to Child Transmission of HIV. Idan ta zo asibiti lokacin awo, za a yi mata gwaje-gwaje, za a ga jininta, yanayin yawan jininta da kuma yanayin yawan ƙwayoyin cutan da yake cikin jikinta. Sannan kuma za a ɗora ta akan magungunan da za ta ci gaba da sha kullum da kullum. Wannan shan maganin da take sha zai rage ƙarfin cutan a jikinta, wadda yaronta da yake cikin cikinta kusan kashi 45 ba zai kamu da wannan cutan ba.
Akwai wata mai tambaya?
Zaune fuska fahimta
Ba sai kin tashi ba, zauna ki tambayar.
Idan na yi haka.
Dakta, ya zan yi in kare ɗana daga wannan cutan bayan na haife shi?
Eh, in kika haifi yaro bai shi da wannan cuta, akwai daman kina zuwa asibiti wadda muke kiran shi PMCT, kamar yadda na muku bayani. A wannan asibitin za a gaya muku yanayin yadda za ku shayar da yaron. Ana so idan ka haifi yaro za ka shayar da shi zallar ruwan nono na tsawon wata 6. Bayan wata 6 kuma za a ba shi sungun abinci kamar yadda kowane yaro zai sha. Sannan kuma a wannan lokacin ne za a iya gwada yaron a ga cewa akwai wannan cutan a jikinsa ko kuma babu wannan cutan. Amma daga zarar an haife shi, in bai yi wata 6 ba, ba za a iya gane akwai cutan a jikin shi ko babu ba. Amma dai zuwa asibiti, a haihu a asibiti, sannan kuma a karɓa magani ana sha, sannan kuma a ba yaro zallar ruwan nono na tsawon wata 6, shine zai iya kare yaron daga kamuwa da wannan cuta.
Shirin rayuwar duniya.
Ina jinki.
Likita, ni tambaya na shine, shin idan an sha maganin nan ana warkewa?
Eh, ƙwarai da gaske, wannan cutan idan ya kama ka yakan zama ne a jikinka na tsawon rayuwa. Babu lokaci da za a ce an gwada ka babu wannan cutan. Amma kuma in kana shan magani za ka samu sauƙin duka wasu cututtukan da za su iya zuwa su addabe ka sakamakon wannan cutan da yake jikinka. Amma cutan ba in an gwada ka, ko sau nawa za a gwada ka, zai nuna akwai a jikinka, amma bai zai maka illa kamar yadda idan baka shan magani zai maka illa ba.
Dakta, shin bayan kusanta akwai wani hanyar da ake kamuwa da cutar HIV bayan wannan?
Akwai hanyoyi da ake kamuwa da wannan cutar matuƙa ba a kare su ko an kiyaye su ba. Misali, idan ka soki mai wadda yake da wannan cutan da allura kuma ba a killace alluran ba, ka zo ka soki jikinka, za ka iya kamuwa da wannan cutan. Ko kuma wajen yin aski ko wajen reza ana yanke farce, ka yanke farcen, ka yanke wadda yake da wannan cutan, sannan kuma ka je ka yi amfani da wannan rezan ka yanka jikinka, za ka iya kamuwa da wannan cutan. Ko wajen aski, ana yi wa wadda yake da wannan cutan aski, sannan ba a tsaftace bakin askan da ake aski ba, ko a ƙona ta, ko kuma a wanke ta da abubuwan da ake wanke kayan asibiti da shi, wadda doka a asibiti ya yarda da shi a wanke abu. So in ba a wanke shi ba ka zo ka yi amfani da shi, za ka iya kamuwa da wannan cutan. Sai kuma jini, idan aka ɗauki jinin wanda yake ɗauke da wannan cutan aka sa wanda ba shi da wannan cutan, zai iya kamuwa da wannan cutan.
Likita, shin ana iya cin abinci ko mu'amala da wanda yake ɗauke da wannan cutar?
Eh, za ku iya cin abinci da wanda yake ɗauke da wannan cutan, za ku yi mu'amala, za ku iya sa kayan da ya saka, za ku kwanta gado ɗaya, za ku shiga mota tare, duka babu wani matsala da wanda yake da ɗauke wannan cutan. Duk wani mu'amala da ya kamata a yi za a yi, matuƙa ba mu'amala ne na kwanciyar aure ba.
Shin dole ne kullum sai an sha maganin a warke?
Eh, kamar yadda ka tambaya, dole ne kusan kullum sai ka sha magani, saboda ƙa'idan magani kullum za a sha shi in aka zo kwanciya. So dole kuma kullum kana shan magani, saboda shine zai ƙara maka ƙarfi a jikinka, saboda garkuwan jikinka ya ɗan samu naƙasu. To shan wannan magani shine zai bada ƙarfi a garkuwan jikinka, ka samu damar na aiwatar da abubuwanka da za ka yi. To akwai wani mai tambaya kuma?
Fahimta ce, na san idan na yi hakan wasu ma ba sa.
So idan babu wannan mai tambaya, muna yi muku wa kowa fatan alheri, kuma muna addu'a mu ma Allah ya kare kiyaye mu. Sannan kuma kusan cewa wannan cuta mai karya garkuwan jiki ba shine ƙarshen rayuwa ba. Ko kana ɗauke da wannan cutan, za ka ci gaba da rayuwarka. Masha Allah.
Komai a killace, magana ce cikin zance, ku faɗa kuna zaune, fuska fahimta ce. Na san idan na yi hakan wasu ma ba sa fahimta ta. To wata ziyara ce na kawo don a killace kawuna a kaikaice. Cuta ba ta nuni a jikin namiji ko mace. To shawara zance, jama'a mu tantance. Tsafta cikon imani, maganar annabin mu ce.
Ga Ibn Hajar Islamic Medicine sun yo shiri don inganta.
Ta lafiya.
Eh, ƙwarai da gaske, lafiya shine gatan kowane ɗan adam. Ba ta kulawa ya fi komai muhimmanci a rayuwarmu. Sai da lafiya kake iya takawa, da lafiya kake iya motsawa, da lafiya kake iya gabatar da ibadarka cikin nutsuwa. Hakan yasa Ibn Hajar Islamic Medicine suka tanadar muku da ingantattun magungunan musulunci da na gargajiya, kama daga matsalar aljanu, typhoid, ulcer, malaria, sanyi, musamman magungunan ƙara nagarta a kan sha'anin aure. Ibn Hajar ba su manta da ɓangaren iyaye mata ba na matsaloli daban-daban. Hajiya da Alhaji, malam da malama, ku garzayo Ibn Hajar don samun biyan buƙata a cikin sauƙi. Za ku iya samun Ibn Hajar Islamic Medicine a adireshinsu da yake bayan tsohon airport a nan cikin garin Bauchi, wanda yake kallon sabon masallacin Juma'a kusa da AA International Academy a nan cikin garin Bauchi, ko kuma a tuntuɓe su a shafinsu na Gmail
Ibn Hajar Islamic Medicine.
Ko kuma a tuntuɓi lambar waya kamar haka: 08162828841 ko kuma 09123142667. Sai kun zo sayan nagari mai da kuɗi gida.
Ku zo Bin Hajar Islamic Medicine da magunguna don gyara lafiya.